Arewacin Isra'ila kuma, mayaƙan Hezbollah da ke kudancin Lebanon sun ci gaba da lalata sansanoni da kuma kai muggan hare-hare ma dakarun na Isra'ila. Sannan kuma har ita Isra'ilan, saboda asara da kuma wahala da take sha daga hannun mayaƙan Lebanon, har tana kokar ko kuma ta kai karan Hezbollah gaban Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗau mataki akan mayaƙan na Lebanon. Ita kuma a nata ɓangaren ta kunnen uwar shegu, ta shure dukkan wato resolution ko kuma kudurori na Majalisar Ɗinkin Duniya na da ta tsagaita wuta akan kisan gillan da take yi ma mata da ƙananan yara a yankin na shi Gaza. Kuma wai tana so Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗau mataki akan mayaƙan Hezbollah, ita kuma ta ƙi sauraron Majalisar Ɗinkin Duniya. To kaga wannan wani irin tunani ne na son kai. Sannan kuma ita da ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila ke cewa ko ikirarin cewa za ta mamaye arewacin Lebanon, wannan ba shi bane karo na farko. Ko a 2006, lokacin da Isra'ila ta matsawa Falasɗinawa, Hezbollah ta shiga faɗan, inda aka yi faɗan kusan kwanaki 30 da wani abu, inda Isra'ila ta kwashi kashinta a hannu, wadda ba ƙaramin asara ta yi ba a wannan faɗan. Kuma ko da Isra'ila ta yi wani nasara, bai wuce fararen hula da ta kashe ba a Lebanon. Kuma dama ta yi ƙaurin suna wajen kashe fararen hula. Ko a 1982 zuwa 1983 da Isra'ila ta mamaye Lebanon ƙarƙashin jagorancin janar na sojin kuma tsohon Firaministan Isra'ila, wato Ariel Sharon, babu wani abin da Isra'ila ta cimma face wasu kashe-kashe da aka santa da su a wasu sansanonin 'yan gudun hijira na Falasɗinawa. Wannan sansanonin ana kiransu sansanonin soji na Sabri da Shatila. To Isra'ilan an santa ne kawai wajen kashe-kashe da ta gudanar a sansanonin gudun hijira na Sabra da Shatila da ke ƙasar Lebanon. So a yanzu ikirarin da take yi na cewa za ta mamaye wato kudancin Lebanon, to ko da ma ta yi hakan, ba wani nasara za ta samu ba, domin mayaƙan Hezbollah sun fi mayaƙan gwagwarmaya na Falasɗinawa kwarewa, kuma da yawa, suna da yawa, kuma suna da ƙarfin makamai, kuma sun je Siriya an fafata da su. Suna da wato akwai abin da ake kira a harka na shi yaƙi da ake kira battle hardened, suna da ƙwararrun mayaka. To daga ƙarshen na tallata muku kuma manhajar Ramadan Data. Manhaja ce da zaka ke sayan data, akwai efficiency kuma tana da sauƙi. Sai ka garzaya manhajar Play Store ka yi installing ɗinta domin ka ke samu kana mu'amala da ita. Ramadan Data for you. Na gode. A can arewacin Isra'ila kuma, mayaƙan Hezbollah da ke kudancin Lebanon sun ci gaba da lalata sansanoni da kuma kai muggan hare-hare ma dakarun na Isra'ila. Sannan kuma har ita Isra'ilan, saboda asara da kuma wahala da take sha daga hannun mayaƙan Lebanon, har tana kokar ko kuma ta kai karan Hezbollah gaban Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗau mataki akan mayaƙan na Lebanon.
Ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen ya ce za su ci gaba da yaƙi a Gaza ko da ƙasashen ƙetare sun daina goyon bayan su. Ya yi wannan jawabi ne bayan babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙudurin tsagaita wuta. Gwamnatin Biden ta soki Isra'ila sakamakon yawaitar jikkata fararen hula.
In his latest comments, Eli Cohen said that at this stage in the war,
Wakilin BBC ya ce a sabuwar sanarwarsa, Eli Cohen ya ce tsagaita wuta a wannan matakin daidai yake da yi wa Hamas kyauta. Mai bayar da shawara a fannin tsaro a fadar White House zai ziyarci Isra'ila a ranar Alhamis domin tattaunawa da shugabanni. Ana ci gaba da lugudan wuta a arewa da kudancin Gaza. Ƙungiyoyin agaji sun bayyana yadda ruwan sama yake sauka a kan fararen hula da suke rayuwa a matsugunan wucin gadi cikin cunkoso da kuma rashin tsafta. Ɗan shugaba Biden, Hunter, ya gudanar da taron manema labarai a gaban ginin Capitol da ke Washington, inda ya ƙi amincewa da sammacin da Majalisar Wakilai ta yi masa na ba da shaida a bayan fage game da harkokin kasuwancinsa.
The 53-year-old accused House Republicans of spending the last 6 years
Wakiliyar BBC ta ce mai shekaru 53 ya zargi 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilai da amfani da shekaru 6 da suka gabata wajen tozartawa da kuma ɓata masa suna don kawai su kunyata mahaifinsa. 'Yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilai na shirin kaɗa ƙuri'a a yau don kammala shirin tsige Joe Biden, inda suka mayar da hankali kan ko ya amfana da kuɗaɗen kasuwancin ɗansa. Kawo yanzu dai ba su bankaɗo wata shaida da ke nuna cewa shugaban ya aikata ba daidai ba. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yaba wa sanarwar ƙarshen taron sauyin yanayi da ya gudana a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
This document sends very strong messages to the world.
Wakilin Amurka a taron sauyin yanayin John Kerry ya ce waɗannan takardu na ɗauke da muhimmin saƙo zuwa duniya baki ɗaya. Waɗanda suka wakilci ƙananan tsibirai a taron sun yi ƙorafin ba sa zauren taron lokacin da aka cimma yarjejeniyar yadda za a janye amfani da makamashi mai gurɓata yanayi. To sai dai duk da rashin amincewar ƙasashen da suke samar da mai, wasu ƙungiyoyin muhalli sun ce an zo lokacin da ɗumamar duniya za ta yi sauƙi. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Wata ƙungiyar bincike mai suna Blood Gold Report ta zargi ƙasar Rasha da karkatar da sama da dala biliyan 2.5 a cinikin zinaren Afirka tun bayan yaƙin Ukraine. Ta ce sojin haya na ƙungiyar Wagner na samarwa Kremlin fiye da dala miliyan 100 a kowanne wata ta hanyar haƙar ma'adanai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Sudan da kuma ƙasar Mali. Rahoton ya buƙaci a ƙaƙaba wa Rasha da kamfanonin haƙar ma'adinai na ƙasa da ƙasa da ke aiki tare da gwamnatocin Afirka masu hulɗa da Wagner takunkumi. Armenia da Azerbaijan sun yi musayar fursunonin yaƙi waɗanda aka kama a rikicin yankin Nagorno-Karabakh. Azerbaijan ta saki sojojin Armenia 32 yayin da Armenia ta miƙa jami'an Azeri biyu. Ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma masu shiga tsakani a yankin sun yaba da musayar fursunonin. Cikin watan Satumba, Azerbaijan ta sake ƙwace yankin Karabakh wanda ke ƙarƙashin ikon 'yan awaren Armenia tsawon shekaru 30, al'amarin da ya sa akalla 'yan Armenia sama da 100 suka rasa mahallansu. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen ya ce yaƙin Gaza zai ci gaba ko da kuwa ba tare da goyon bayan ƙasashen duniya ba. Ana ci gaba da gwabza kazamin fada a yankin, inda jami'an agaji suka ce zuwan lokacin sanyi na ƙara ta'azzara al'amura ga dubban ɗaruruwan Falisɗinawa da suka rasa matsugunansu kuma da suke zaune a matsugunan wucin gadi. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A sabbin kalamansa, Eli Cohen ya ce a wannan mataki na yaƙi, tsagaita wuta zai zama wata babbar kyauta ce ga ƙungiyar Hamas. Amma wannan abin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a a kai ne a daren Talata. Amurka dai ta kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa kamar yadda dai aka yi tsammani. Amma duk da haka, aminiyar Isra'ilar mafi mahimmanci na ƙara tsaurara matsayinta akan yanayin yadda sojojin Isra'ila ke gudanar da farmakin sojinsu akan ƙungiyar Hamas a Gaza. Shugaba Joe Biden ya yi gargaɗin cewa abin da ya kira lugudan wuta ta ko'ina na rasa goyon bayan ƙasashen waje ga Isra'ila. A halin da ake ciki, ƙungiyar ba da agaji ta Action Aid ta ce ƙananan yara ne suka fi fuskantar mummunan tasirin halin da aka shiga a Gaza. Ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas a Gaza ta bayyana cewa ruwan allurar rigakafin ƙananan yara sun ƙare a yayin da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ke gargaɗin afkuwar mummunan bala'in barkewar cututtuka. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta ba da rahoton ƙaruwar barkewa da yaduwar cututtukan da suka shafi numfashi da gudawa da kwarkwata da kuma karzuwa. Mai magana da yawun ƙungiyar ba da agaji ta Falasɗinu Red Crescent, Nibal Farsakh, ta shaida a BBC cewa rashin ingantattun kayan ayyukan kiwon lafiya sun jefa mutane a Gaza cikin mummunan yanayi.
The whole population are suffering from hunger. People are lacking food, water.
Ta ce ɗaukacin yawan al'ummar na fama da matsananciyar yunwa, mutane na fama da rashin abinci, da ruwan sha, da wutar lantarki, da magunguna, har ma da man fetur. Kuma hakan na shafar harkokin kiwon lafiya da ya riga ya taɓarɓare bayan da akasarin asibitoci suka daina aiki. Kana waɗanda har yanzu ke aikin ma da ƙyar suke gudanar da ayyukan kula da lafiya tun bayan da suka cika suka batse da ƙaruwar mutane masu tarin yawa da suka jikkata.
An alarm number of casualties.
Ma'aikatar lafiya ta Gaza dai ta ce yanzu mutane kimanin 18,608 ne suka mutu a yayin da 50,594 suka jikkata a Gaza tun bayan fara yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoba.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. Gwamnatin Najeriya ta sanar da cire jami'o'in ƙasar da kwalejojin fasaha da ma kwalejoji daga tsarin biyan albashi na falan ɗaya da ake kira IPPIS. Ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris ne ya sanar da hakan ɗazu a bayan kammala taron majalisar zartarwar ƙasan a birnin Abuja. Dama dai ƙungiyoyin malaman makarantun sun jima suna neman gwamnati ta soke tsarin, wanda suka ce ya haifar da naƙasu ga harkan ilimi a manyan makarantu. To koya suka ji da matakin da gwamnatin ta ɗauka a halin yanzu? Tambayar kenan da Imam Sale ya yi wa Farfesa Haruna Musa, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar wato ASUU reshen Jami'ar Bayero a Kano.
To, wannan labari abu ne na farin ciki, kuma wannan ya nuna cewa gwagwarmayar da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta riƙa yi tun daga shekara ta 2020 akan a cire jami'o'i daga wannan manhaja ta IPPIS, wannan ya nuna cewar gwamnati ta fahimci al'amarin kuma ta yi abin da ya kamata.
Ta wace hanya kuke ganin wannan mataki zai taimaka?
To, kamar yadda muka daɗe muna bayani shine ita wannan manhaja ta IPPIS, maimakon ta cire ma'aikata na jabu, sai take yin aringizo ma na ma'aikata, take ƙin biyan wasu haƙunansu, take kuma biyan waɗanda ma ba su cancanci.